South, saboda abin da na rubuta a ciki, ƙananan gadoji, erosion a harkar noman rani da poverty alleviation. President ya gani, muka sake yin magana baki da baki, na gaya masa wahalhalu da mutane suke ciki. Duk zagayawar da na yi a jihar Kano, Kano ta Kudu ta fi ko'ina kwazazzabai, rashin ƙananan hanyoyi, erosion control, harkar noman rani, babu rijiyoyi da sauran abubuwa da dama. A take shugaban ƙasa ya sahale cewa a je a nemi kuɗi duk inda yake, naira biliyan 90 ya ce da uku, a zuwa taimaki mutanen Kano ta Kudu. A ciki ina so mutane su saurare mu. Yau duk wanda ya je shi Kafin Ciri, ana nan kuɗaɗe kusan biliyan 15 an zuba, ana aiki na canal canal da channel ta ko'ina, ana yin aiki wanda yau shekara 30 da wani abu ba wanda ya je taɓa haka cewa zai yi wannan abu. A Kafin Ciri ana nan ana yi. Duk da dole mu gode wa mai girma gwamna, lokacin da muka yi magana da shi ya ce shi ma sai ya yi wani abu. Yanzu idan ka je wajen zaka ga site ɗin mai girma gwamna ya share wuri, ana nan ana ta yin noman ra'ayi, gurin noman rani. Haka mu ma namu daga gabas kusan kilomita 13 zuwa 14 wanda aka share, ake ta ƙoƙarin ayyuka ba dare ba rana. Idan ka je Ƙaraye, wanda duk yake so ya je ya gani yau irin aikin da ake yi a Ƙaraye, wanda da ko haka musu wurin ba a yi ba. Idan ka je Bunkure, ka je Gwamma da wurare daban a ranar local government da Bunkure, za ka gani. Uwa uba, ƙananan hukumomin mu 16, kowa ya gani a satin nan sai da muka haƙa rijiyar noman rani guda 5,500 a wannan lokaci, kuma kowa aka haƙa wa rijiya muka ba shi injin noman rani a ƙarƙashin wannan tsarin. Tun da aka yi Kano ta Kudu, a gaya min empowerment ko poverty alleviation da aka taɓa zuwa mutum 5,000 a tugo aka yi musu, suka je suka karɓi wannan kayan. Kowa ka tambaya, yaran mu na yawo irin yadda za ka gansu sun bar wannan garin sun tafi neman kuɗi. Abin bakin ciki, a Garko Local Government muka ga wanda suke wajen wannan dam ɗin, amma suna Oyo, suna Ondo, suna ina ne. Ga Hajiya Ladi na gidan zake da ita muka je har dare, wai sun tafi noman rani, wai Oyo, Oyo. Amma mutane ba irin wannan abin suke so ba. Mun tsaya yanzu, duk wanda yake so ya je ya gani. Na gano Alhaji Nuhu Zara, mutanen mu tafiya suka yi, a hanya aka je aka kashe su. Case, case, case da muke da shi a yanzu nan haka daga kudancin Najeriya na mutanen Kano ta Kudu, muna da case ya fi case 10, a kore su, a yi musu wannan, a yi musu wannan. Kuma duk Afirka ba wanda suke da guraren noman rani kamar mu. Yau rijiya 5,000 muka haƙa da wani abu a Kano ta Kudu domin mutane su je su yi noman rani. Abin da ake so, duk inda ake maganar rashin tsaro a Kano ta Kudu muka fara samu kafin wancan wannan matsalolin ne. A ƙarƙashin wannan tsari na shugaban ƙasa, a ƙarƙashin wannan tsarin na shugaban ƙasa, ka je cikin garin Kiru za ka ga inda ramin nan ya ci mutane, mutane sun mutu a wajen, suna neman ya za a yi musu. A wannan tsarin yau duk wanda yake cikin Kiru, ga maji daɗin nan na gan shi, ga former deputy speaker na leader, abu ya zama tarihi. Gadoji masu cell, half gada manya a yau a Kano ta Kudu a ƙarƙashin wannan tsari wajen guda 15 zuwa 20 muke da su, da wanda aka fara da wanda aka gama. Ka je ka duba tsakanin a Kiru da Bebeji, a Bebeji za ka ga irin wannan gadar. Ka duba hanyar Tiga yadda ta lalace, mutane sun zagayo ta, a sai sun zagayo ta Kwanar Ɗangora. Ka je ka ga a ƙarƙashin wannan tsarin yadda muka gyara. Ka je ta kai, ka shigo cikin Wudil, ka je wurare daban-daban za ka ga irin wannan. Ka je Fulatan Arogo, a yanzu nan haka a kashi na biyu na aikin an sake fitar da ayyuka sama da guda 40 a wannan satin a ƙarƙashin wannan tsare-tsaren a wannan yanki namu. Wannan shine dalilanmu da muke ta irin wayannan abubuwan.
Wanda yake wannan yankin, duk ranar Alhamis har mutumin da yake Taraba zai ɗauko ya taho daga Taraba ko Adamawa ranar Alhamis ko Laraba, ba inda yake da tashi hankali sai ya zo Darki. Sai ka tsaya ka yi awa 4, awa 5, awa 6 kana jiran kasuwa da tashi ka fice. Yau ana cikin ikonsa an gama da wannan hanyar, an ga bypass ɗin da muka yi, yanzu kwalta za a je a sawa bypass ɗin a Darki. Wanda yake Kibiya suke kawowa kasuwar Darki ta Kibiya, gadoji uku shekara 10 a wannan lokacin, wannan gadoji ukun sun zama tarihi, mun gama su. Ba na so in ci gaba da maganganu saboda lokaci. Akwai abubuwa da yawa da zan iya faɗa wanda muka yi a wannan yanki namu, ko akan maganar abin da ake yi wa 'ya'yan jam'iyya a yanzu, daga farawa zuwa yanzu, empowerment da muka yi na ƙarshen nan shine empowerment na 10. Kuma a daidaita sahu wanda kashi 90% na wanda suka mora a Kano ta Kudu suke. Kurkura, babura, sauran abubuwa da yawa wanda muka yi. Ba laifi ka ce wayannan ba ayyukan ɗan majalisa ba ne, amma ko ba komai grassroots rural development yana local government. Ni ne na yi ƙuduri a majalisa ta ƙasa wanda shugaban ƙasa da kansa sai da ya kira ni ya ce, "Thank you, Kawu." Kuma ya ce sai da gama hukumar tsaro, ma'aikatar tsaro ta ƙasa, wannan Minister of Defense lokacin yana